Bayani za mu shigar da ƙara bisa kan babban gidan talabijin na jamhuriyar Nijar da jaridar Le Nouveau Républicain, saboda ranar 26 ga watan Disamba mun ga bisa kan talabijin na ƙasa an yada wani labari wadda jaridar Le Nouveau Républicain ta wallafa, tana zancen cewa ai yan uwa da amannan arziki na shugaba Bazoum Muhammad sun yi rubda ciki da marshe da dukiyar ƙasa da kwangiloli na ƙasa. To wannan zance duk ƙarya ce, ƙarya ce, shari ne. Mu muna da takardu, wannan kamfanonin ba nasu ba ne, kuma ba su taɓa samun marshe ba, kwangila wanda ya kai miliyar, ana zancen miliyar ko biliyan 300 na sefa. Don wanga kage da shari ne don a ɓata sunan yan uwan nashi. Saboda shi ne mu muka ɗauki matakin zan mu shigar da ƙara, saboda a dokar ƙasar mu ta Nijar ɗan jarida baya da 'yancin ya ba da labari don ya walakantar da mutuncin ɗan ƙasa. Wannan doka ce ta fuskar 'yan jarida ta rubuta shi a article ƙuduri na 50. Shi yasa mu muka ce musu wanga magana da suka kawo suka sa za a ta yi gaban kotu, kowa ya zo ya yi bayani. Mu muna da hujjoji wanda suke guda ƙarya ne wanga zance. In su kuma suna da takardu da hujjoji wanda yake gudawa haka nan ne, to sai mu je gaban juju, gaban kotu, sai su yi bayani, su kawo mu wannan hujjojin nasu. Dan saboda muna so mu mayar da mutuncin 'yan uwan shugaban ƙasa da shi kanshi shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Bayan an je ana kakkama su, ana zuwa ana bincike gidajen su ba su kan ka'ida ba, yanzu an koma sabon salo, ana zuwa ana musu shari da kage don saboda 'yan ƙasa su tsane su. Shine abin da ake buƙata, ana so ne 'yan ƙasa su tsane su, su fita daga cikin ransu. Mu za mu rungumi doka da shari'a ne, mu za mu yi rungumi, ba mu haɗa ba mu zagin kowa, za mu rungumi doka da shari'a, kuma za mu zama akwai abin da ake ce da turanci endurance. Endurance, za mu zama, za mu yi juriya, mu ci gaba da yaƙi da wanga wulaƙanci me ta hanyar bin ƙa'idodin doka da shari'a.